Wurin nan shine almanhajul ilmi wa tarbawi, a gina mutane akan ilimi, a gina mutane akan tarbiyya ta addinin musulunci. Kamar yadda kuka ji liman yayi huɗuba, yayi ta addu'a, wannan wuri da kuka gani shi wani bawan Allah ne ko su bayin Allah suka taimaka suka gina su, suka gina shi. Wallahi ni da nake magana ban san kowaye ba, ni da nake muku magana wallahi ban san wanda ya gina wannan wuri ba, ban taba ganin sa ba, ban taba magana da shi ba. Fa'il khair. Dan haka za mu yi masa addu'a ko mu yi musu addu'a, mu roƙa musu Allah ko mu roƙa musu Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su gidan aljanna kamar yadda aka yi huɗuba. Wanda ya gina masallaci saboda Allah, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Fa ha nahnu نغتنم هذه الفرصة المباركة في هذا اليوم المبارك يوم الجمعة في افتتاح هذا المركز الإسلامي المسجد الربانية أو المركز المسجد الربانية في هذا المكان المبارك. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي فاعل هذا الخير خير الجزاء، ويدخله ويسكنه الجنة الفردوس. فقد وصل إلينا هذا الخير الكبير من المتبرع عن طريق أو بواسطة الشيخ الدكتور زياد السويداني حفظه الله ورعاه وجزاه الله خير الجزاء. ولا ننسى الدعاء الخالص لفضيلة الشيخ الدكتور محي الدين البدوي أبو مصعب حفظه الله ورعاه أيضا، والذي أقام وذهب ورجع حتى رأى أن هذا المكان اكتمل والحمد لله. Addu'a muke ta musamman ga waɗanda suka yi wannan aikin alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Me za a yi nan masallacin? Za a rinka salloli guda biyar, kuma za a rinka sallar juma'a. Insha Allah za a rinka tayar da sallah ƙarfe 1 daidai. Jama'a kun ji? Ƙarfe 1 daidai za a rinka tayar da sallah. Liman zai hau wannan mumbari, zai yi huɗubar minti 30 kawai. 12:30 za a hau mumbari. Ƙarfe 1 daidai za a tada sallah insha Allah ta'ala daga wannan sati mai zuwa bi idnillah. Sannan abubuwan da za a wannan guri, akwai makaranta, katafariyar makaranta da azuzuwa ga sunan a shimfiɗe kamar yadda kuke gani. Insha Allah za a gina wannan gurin hawa uku ne, da hawan farko da na biyu da na uku, wanda zai ɗauki azuzuwa sama da guda 15, da kuma block na ainihin administrative block wurin gudanarwa. Wannan wuri za a yi karatu kala biyu: karatu na addinin musulunci, hadda alkur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karatun fiqh da kuma karatun boko. Makaranta nursery, play group, primary, secondary, har jami'a ma insha Allah ta'ala. Kuma wani abu albishir insha Allah ta'ala, wannan guri za mu yi ƙoƙari za mu gina boarding school. In na ce boarding, makarantar kwana. Za mu gina ɗakuna na kwana na ɗalibai wanda za a iya kawo ɗalibai a ko'ina a ƙasar nan har ma daga ƙasar waje. Wanda guri ne wanda yake ya dace, babu hayaniya a wurin, guri ne na karatu. Akwai tsari da muke so za mu kawo insha Allah ta'ala na haddace alkur'ani a cikin shekara ɗaya tak. Za mu ɗauki yaro, za mu ninkime shi a gurin nan, bai zai fita ba shekara ɗaya tak, ko hutu babu. Sai in ta gindaya akwai babbar sallah ko ƙarama, za mu ba shi kwana ɗaya biyu ya je gida ya sallah. Amma a lissafin mu, in Allah ya sa da in yayi wata 10, wata 11 zai gama hadda Qur'ani gaba ɗaya. Za mu fara ɗabbaƙa shi a wannan guri insha Allah idan muka gama sauran gyare-gyare. Za mu ba da ilimin boko mai inganci da tarbiyya. Daman na gaya muku wurin Almanhajul ilmi wa tarbawi, ilimi da tarbiya, ba ilimi kawai ba, a'a, ilimi da tarbiya. Sannan kuma dukkan karatuka da kuka sani ana yi na darasi na ilimi, muna gayyatar mutanen wannan unguwa, masallaci naku ne, ku zo ku amfana. Za a gayyato malamai, za su rinka karatu magariba, isha. Idan ma akwai masu himma, har bayan asubahi za a yi karatu. Za a buɗe halka ta hadda Qur'ani a nan, da wanda za a yi halaqatul ilmiya, tafizul Qur'an a cikin masallaci, da wanda kuma za a yi a cikin azuzuwa. Sannan kuma in Allah ya so yadda, akwai ɓangare na matan aure, ɓangaren matan aure da 'yan mata, shi ma in Allah ya so yadda za a buɗe wannan, ana farawa za a fara yi. Matanku na unguwa, matanku na gidaje, da 'yan matanku da 'ya'yanku duka ku kawo su don a ba su tarbiyya ta ilimi. Bayan wannan akwai lakcoci na ilimi da ake yi a cikin gari, nan ma dai za a yi duk waɗannan lakcoci da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan guri full option, komai da komai da ake za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi a bisa tsari da za a taimaka wa mutane a kyautata musu. Za mu buɗe wuri na taimakon marayu da kuma taimakon gajiyayyu a iya ƙarfin da muke da shi da damar da Allah ya bamu. Za mu ɗauko marayu in mun gina hostel ɗin nan da za mu ajiye su iya adadin da za mu iya yi, mu ciyar da su, mu ba su ilimi, in mun gama mu sallame su don su je su yi rayuwa da mutane. Da haka wannan guri guri ne na addini, foundation ne na musulunci full, komai da komai. Ina murna wa mutanen wannan unguwa da Allah ya musu wannan arziki, ya ba su wannan dama. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi da kuka yi dango, kuka yi cincirundo, kuka cika wannan guri da mazanku da matanku gaba ɗaya. Insha Allah kuma mu za mu share muku hawaye na samar da makarantu na ilimi ga 'ya'yanku na zamani da kuma na addini, da kuma ba da tarbiyya mai kyau ga iyaye mata, da kuma dukkan tallafi da za mu iya yi na taimakawa gajiyayye ga abin da Allah ya hore mana, Allah ya ba mu dama. In Allah ya ba mu, za mu ba ku insha Allah ta'ala. Muna fata kamar yadda liman ya faɗa, Sheikh Dr. Ali Yunus Muhammad Abu Idris, Allah ya saka mai da alkhairi. Duk abin da ya kamata ya faɗa na masallaci ya riga ya faɗa, ya bayani. Insha Allah wannan masallaci za mu raya su akan alkhairi, kuma za mu gina shi akan alkhairi. Ku yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa wa wanda ya gina mana wannan guri ya kammala mana aikin nan insha Allah ta'ala. Wa nasalu tabaraka wa ta'ala an yuyassira li fa'ili hadha alkhair an yaktamila bina hadha almasjid wa hadhihi almadrasati almubarakati almaimuna. Wannan masallaci ma ba bene hawa ɗaya ba ne, za a ɗora wani, za a ɗora wani a kansa in Allah ya so yadda. Muna fatan Allah ya albarka, Allah muku albarka. Ina muku addu'a da fatan alkhairi. Zan kira Sheikh Dr. Muhiddin Albadawi dan ya mata mu yi masa addu'a, Allah ya masa albarka, shine ya mana hanyar wannan alheri. Ya ce ya yafe, amma zan kira mai girma dagaci na wannan guri da ya zo ya sanya albarka a matsayinsa na uban ƙasa kuma jagora. Ba zan manta da mai unguwa wanda yake kula da wannan ɓangare ba, tun ana wannan gini yana ta zuwa ya je dawo. Allah ya masa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Mai girma dagaci, bismillah, ka zo ka isar da sako ga al'umma sai mai addu'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Dukan godiya ta tafi daga Allah madaukakin sarki da Allah ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka na buɗe wannan masallaci. Muna godiya da dukkan manya-manyan malamai da suka halatta wannan buɗe wannan masallaci. Muna godiya da kuma wanda ya samar da wannan fili da wanda ya gina da dukkan waɗanda suka taimaka wajen gina wannan masallaci, muna godiya. To jama'a sun ji irin bayanin da malam irin tarin abubuwa da yake kunshe da wannan masallaci, wanda mu da muke mazauna wannan guri mu za mu amfana.
Da haka muna kira da al'umma, kowa ya zo, yana da dama ya ci moriyar wannan damammaki da aka samu mana. Kuma na ƙara kira cewa wannan masallaci na kowa da kowa ne, kowa yana da haƙƙin da zai ba da gudunmawarsa wajen kula da shi, musamman wajen tsaro da kaya da dukiya da aka samar a wannan guri. Ya zama haƙƙi ne gare mu kowa ya sa ido, duk abin da ya ga zai sulwantar da wani abu da aka tanadar don amfanin mu, ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya ba da gudunmawarsa. Kuma kamar yadda aka yi magana, muna godiya, muna fatan Allah ya kai kowa gida lafiya. Wannan i jagora dakta, muna yi masa fatan alkhairi, Allah ya kai da gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah shi ba da lada. Abinda za mu rufe da shi da ƙarshe, akwai ɗan uwa Alarama Malam Yusuf Mai Tafada da ya taho musamman takanas ta Kano, ya yi tafiya ya zo ya shaida wannan, zai rufe mana da karatun Alkur'ani a matsayin addu'a kenan. Sannan insha Allah akwai ɗan abinci kaɗan da aka tanada ga manyan baƙi da aka gayyata. Ba zai ishi kowa da kowa ba dai, amma dai akwai abinci da za a bayar, sai a ba da haɗin kai wajen karɓar wani abinci insha Allah ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina alarma? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
ما شاء الله. ما شاء الله، الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.